Kuma ya girmama shi, ya daraja shi lokacin da yake da rai. Ni ma abokina ne, zan ce wa malam abokina ne, amma dai quiet, ba wani abu ne wanda mutane public ko wani abu. Amma mun samu an yi mutunci ƙwarai tsakanina da shi. Mutum ne wanda ba sai mun yi magana ba, mun ga abin da Allah ya yi a rayuwarsa, mun ga yadda Allah ya ɗauke shi. Duk dai zato mai kyau kam mun gani. Alhamdulillah, ya samu ƙarshe mai kyau. Taruwan da aka yi na jana'izan da ina ji ban taba gani kamar haka ba. Babu a nan dai ƙasan, ban taba gani. To, mun zo Friday, daren Juma'a. To, zuwan da muka yi na gaisuwa ne na duka mutanen Bauchi, mutanen al'ummar musulmai, ba na Bauchi kawai ba, zan ce na ƙasa duka. Domin ya yi aiki, da'awa nashi ya kai ko'ina, kuma ya samu karɓuwa, an samu amfani daga ilmin da Allah ya masa. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Shehu Buba ya yi maganganu masu ma'ana ƙwarai. Alhamdulillahi, muna tsaye akan abubuwan da ya yi maganan nan. Ko a ƙara haƙuri dangana da yadda Allah ya yi abubuwa. Abubuwan da ya bari a baya kuma Allah albarkaci abu. Mu kuma muna kusa da yardan Allah, muna tare. Ko menene dai a sa mu a ciki, muna ciki da yardan Allah. Waziri, na gode, ranka daɗe. Gaisuwan ya zo muku duka, shugabanni na wannan communities namu da kuma malamanmu duka. Gaisuwan ɗin kuma ya zo kamar yadda aka faɗa daga President Bola Ahmed Tinubu. Baya ƙasan, amma ya ce a zo a isar da wannan gaisuwa duk mutanen Bauchi. Na kira gwamna, na gaishe shi da kuma duk sauran mutanenmu da ya kamata a isar da wannan gaisuwa. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Gabanin a mai da jawabi daga nan majalisin, zan yi amfani da wannan damar musamman na gabatar da shi mai ba wa shugaban kasa shawara, manya-manyan waɗannan majalisin